Sauran mu, barkan mu da war haka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa TV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci da suka danganci al'amuran yau da gobe. Mun gode. Idan dai za mu iya tunawa, a shekaran jiya ne hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta haɗa musabaka. Ba kasafai aka cika gani irin wannan al'amari ba a wajen 'yan sanda, inda wasu ma suke ganin cewa 'yan sanda suna zalunta su, wasu ma suna ganin ɗan sanda abokin kowa ne. To kuma dai menene, 'yan sanda musulmai na jihar Kano sun haɗa musabaka ta Alƙur'ani, a inda sakamako ya fito yau. DPO ya lashe musabakar Alƙur'ani ta 'yan sandan jihar Kano kenan. Shugaban ofishin 'yan sanda na Takai, DPO Mahi Ahmad Ali, shi ne ya zamanto na ɗaya a ajin izu 60, inda ya sami kyautar sabon firji da sauran kyaututtuka. Wannan bawan Allah ya burge mutane kuma ya yi wa 'yan sanda allura na jihar Kano cewar lalle lalle cewar 'yan sanda fa su ma ba basu a baya ba. Al'ummar jihar Kano kuma sun tabbatar da cewar wannan al'umma sun yi abin da ya dace. To Allah ƙara mana imani tare da su, Allah ba su ikon yi mana adalci, kuma Allah ba mu ikon bin doka. Sannan kuma kar mu manta dai, a ƙarshe muna so a danna mana subscribe, domin danna subscribe ɗinku ne ke ba mu ƙwarin gwiwa tura videos irin wannan. Mun gode.